Kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin ƙayataccen shirin namu na zauren matasa. Shirin da yake zuwa muku daga gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja. A yau ma muna tare da manya-manyan baƙinmu a cikin wannan zaure namu domin mu tattauna wani wato muhimmin al'amari wanda kusan za a ce yana ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Kuma wannan al'amari babu maza babu mata. Ba komai ba ne da wannan al'amari shine yanayin wato shafe-shafe wanda aka fi sani a turance da bleaching, inda za ku ga matasanmu da dama sun rikida sun ɗauki aniyar cewa lalle ilalla sai sun zama farare. Ba tare da ɓata lokaci ba, sunana Shamsiyya Hamza Suleiman, wacce ni zan ja ragamar shirin a daidai wannan lokaci tare da manyan baƙinmu. Aisha ta aiwa masu kallon mu sallama.
Barka dai, ya ibada masu kallon mu.
To kuma sai Aliyu Hussein wanda aka fi sani da mai fiya-fiya.
To barkan ku dai, yau ma mun sake dawowa.
To masu kallon mu, da fatan za ku bi mu sannu a hankali domin jin irin abin da muka tanadar muku a cikin wannan zaure namu na matasa a daidai wannan lokaci. To bari na fara da ɓangaren Aliyu, ya ce ina fifita Aisha a kan shi. To dai yau zan wanke kaina.
To shikenan.
To mai fiya-fiya, menene ra'ayinka dangane da farar mace?
A'a, ba ta
Ko in ce mata masu shafe-shafe.
Kin san shi fari mun shigo wani lokaci ne na yanzu, Hajiya Aisha.
Eh.
Duk ga nan kun koma farare.
A'a.
Sai ka auri mutum ma baka sani ba kai fara ka aura ko baka, sai a yayanka zaka tantance.
Powder ce. Powder ce.
Foda ce.
Eh.
Wannan abin illa ne. Ni ina son fari amma ba na wannan na zamani da ake saya a shago ba.
Anya.
Ban sani ba ke ko a ne.
Anya.
Ai mana.
Yadda ya ce ni ina son farin nan ne.
To Aisha, menene ra'ayinki?
Gaskiya to zan miƙa laifi gun maza. Don mata mafi yawanci abin da yasa suke bleaching ɗin nan saboda mazan ne.
A faranta musu rai.
Eh, a faranta musu rai. Eh mana. Sai ki ga mace ta dage, namiji in sai ya ce miki fara ko mai ya ce.
Haka ne.
Yana so. Sai ki ga mace ta dage ta je ta yi shafa, ta shafa wancan, ta shafa wannan. Yanzu har ƙwayoyi suke sha. Dan saboda fatar ta zama daidai da kin gane fuskar ko ƙafa duka su zama iri ɗaya.
To To ai duk mu ma in kun ce dan mu kuke, mu ma mazan ai a cikin mu ma akwai masu yin wannan abu.
Eh mana. Su wannan Eh.
Musamman yanzu kin gani inda zan yi mai nake farin nan na fi ku fari. To ɗan kaɗan ne zan ɗan ƙara kawai shikenan.
To me yasa mazan suke bleaching su ma?
Eh, majority gaskiya maza suna yi dukka, ko ba wai magana bleaching kansa ba ma, dressing ado me yi zai ga namiji yana dan mace ne. Still haka mata su ma, kuma wannan abun da kuke dukka kuna yi ne dan maza.
Anya.
Amma ra'ayinka ne wannan.
Yes.
Gaskiya kam.
Wannan haka abun majority a 100%.
Ko kuma in gyara maka Hausar taka ka ce wasu matan.
Eh. Ai duka ni ba muke gaba ɗaya mata kuna ado.
To ka taro mat.
Gaskiya babba fa.
Kuna yi ne dan maza, maza suna yi dan mata.
Akwai wadda na ji.
Macen da zan cire ita ce kawai matar aure da take gidan mijinta wannan kan duk a'a tana yi wannan dan yanzu kin ga babbar matsalar da muka samu akan wannan bleaching, mu dawo kan maganar da muke yi.
A ita ba za ta iya ba? Yauwa.
Abin da ya fi damuna ko in fi tsanar wannan abun ma da abin ya shafi har matan aure.
Eh, ƙwarai.
Ai kin gama kyau. Ai tunda kika samu a wannan zamanin kika samu miji, namijin da ya aure ki kuke zaune lafiya, musamman ma a ce har kun samu ƙaruwa kun aihu. Ai kin gama wani kyau. Sai da duk malamai dai suna kira cewar a ci gaba da ƙara gyara jiki sabida me in kin ja hankalin mijinki na gida ba zai ga wata a waje ba.
To kin gani saboda mazan dai ne dai an dawo babin mu.
Amma okay. Baki ba ce ai ki bari ya sauka.
Eh, an dawo babin mu.
Kike sa mata birki ba tana taka mun birki.
A to ai filin daga ne. An ce ga wuri ga waina ko
Ok, filin daga. To ai masu kallo ne za su tantance. Ni abin da yake nuna muku a nan ku gane shine shi farin nan na da ake yanzu babbar matsalar ma kin ga kamar da za ku ga kuna ta amfani su wannan Caro White waye DSK yake ne ko menene abubuwan ga zai ai su white skin su wanne ne duk gasu nan da yawa.
Ba sai ka faɗi sunan mayukan ba, ka kai musu talla.
To sai aka dawo yanzu wannan sun zama me ake cewa abu ne na baya, yanzu allura ma ake yi. Ke da kankin san kin je an miki allura fari, abin da ya kamata ki fara tambayar kanki shine allura nan da aka yi miki ina za ta bi a jikinki da za ki dawo fara. Dole abin sai ya haɗa da jininki.
Sosai.
Bayan zai affecting ɗin jini zai taɓa fatan ka, original fata ɗinki. Kin ga kenan akwai aya tambaya. Ka yi allura abin ya shiga jikinka yana yawo kana koɗewa. Kuma duk wani abin da ki sani kaman lemon kwalba ne kowanne duk wani abu da ki sani akwai lokacin experience. To ga yanzu muna cikin kan tsadar rayuwa.
Ana siyan man sabulu ɗin nan da ana siyan shi 500, 700, yanzu ya tafi 2,000.
Ina gaya maka, fatan nan mai kyau da kake gani, mai ɗan haske haske mai kyau.
Kamar tawa da kike kwatance da ni.
Daɗin kallo ne da ita. Eh to,
Sosai.
Yauwa, yauwa, yauwa.
kamar taka daɗin kallo ne da ita. Ki kalli fatar kanki ko ki kalli fuskar ki ma ki ga ta yi haske, ta yi ba ƙuraje ba, akwai daɗi ai.
Mm. Mm. Haka ne gaskiya.
Gaskiya.
Ko shi yana cikin dalilin da ya sa mata ke
Kuma mace an ce 'yar kwalliya ce.
Ai abin da matsalar ke na da mutane ko in ce mata da yawa suka manta wannan abun.
yauwa, kin gani kuwa.
Wallahi yanda kike da kin fi kyau. Duk yanda kike da,
Haka ne kuma ba za mu ƙi ba.
duk yanda skin ɗinki yake da yanda Allah ya yi ki, kin fi kyau.
Sosai.
So amma wannan farin kin ga asalin bleaching me ya biyo? Ba fa an yi general ɗin mutane ba ne.
To wai misali, akan an ce saboda maza mafi rinjaye suna yin shafe-shafe ne saboda su faranta wa samari ko su janyo hankalin samari zuwa kansu. To baya ga wannan jan hankalin, menene kuma wani dalilin da yake haddasa wannan shafe-shafen?
Kina da amsa?
Ni dai akwai wadda na ji ta ce lokacin da ta haihu, bayan ta haihu, kin san ita haihuwa na zuwa da abubuwa da yawa.
Mm. Sosai.
To da ta haihu sai ƙuraje suka fiffito mata. Tana ɗan da hasken ta, ba wai ba ta da shi ba.
Mm.
Ƙuraje sai suka fiffito mata, suka ɓata mata jiki da fuska da me da me. Sai ta fara shashafa abubuwan nan don ta ɗan dawo da abin nan nata. Kin ga ita ba za a ci wai don saboda namiji ba ne ba ko don ta burge wani. Ita kawai dai tana so ta ɗan magance lalurarta.
Kuma ta yi ne don magance lalurarta.
Sai abin ya zo ko ya wuce wuri ne ni kam ko ya tsaya daidai wa daida ne na manta dai, Allahu a'lam. Amma ita kin ga ba wai don saboda wani dalili, don ma kanta ne. Kuma kamar yadda na ce, ki kalli ma fatan jikinki ki ga ta yi haske, akwai daɗi.
Mm. Gaskiya ne.
Hasken nan fa yana da kyan kallo. To baƙan mace idan ta ce za ta gyara fuskarta ta mai da kanta fara, ban ce fa yana da kyau ba fa, amma dai akwai wai ɗan me zan ce?
Mm.
To Aisha, abin da ta manta a nan shine wani yanzu fa a kan tsarin da muke yanzu mazan fa sun fara dawowa daga rakiyar farare.
Anya kuwa?
To ai mazan ma na ga yanzu su ma
Baki ji wata
Anya?
suna shafe-shafe.
A'a, ina so ki bari za a zo kan
Sai ki ga mutum shi ba fari ba, shi ba baƙi ba, shi
Shi ba baƙi ba,
maza shi
ba
ƙwarai da gaske.
ba wankan tarwaɗa ba, an ce menene aka ce ba wankan tarwaɗa daga fari sai baki.
zabiya ba.
So yanzu kamar yadda zaki ji wani sun ce in ka je Kano gaba ɗaya da wuya ma ka ga baki.
Ko?
Mata ba?
Eh haka aka ce, kin ga dai ni ɗan Kano ne garin ba baki.
A Kano ba mata ba, babu mace baƙa.
To ni 'yar Kano ce kuma ga ni baƙa.
Amma kin san me yasa majority ya zama haka? Asalin wannan abun a ni iya lissafi na kina ban cewa haka ya farko ba. Asalin wannan man ya taso ne daga kan artist kamar musician da sauran 'yan fim haka. Saboda dole in za ka hau kyamara ana da kyau a ce ka ɗan yi wani jikinka yayi kyau yadda za a ganka.
Mm.
Saboda duk wani wanda ake hawa kan social media ake hawa kwalba ake ganinsa, za ki ga a zahiri in ka gan shi sai ka rena shi.
Eh, wasu ba su ma san editing ba ne ba waɗannan abubuwan.
Eh ba su sani ba.
Haka ne gaskiya.
To haka da bature ya lura
Eh, za ki ga mace ta sa hoto ta yi kyau, an yi
Mm.
yayi kyau ka ɗauka ka dinga bibiyar ta ka ga
editing nashi, an yi clearing abun nan ɗaya babu, ƙwarai da
Mm.
ba za a gane ba.
gaske.
Shi yasa
To ke kina zaune gida sai yauwa, to kuma bayan da za a yi ki
Sai kin gan shi a zahiri.
shi
ganta. Kina zaune gida sai ki ga kina scrolling Instagram, har dai Instagram ɗin nan sai ki ta ganin 'yan mata kala kala.
Mm. Mm.
shi yasa da gwamnatin Najeriya za ta yi gyara, wanda ya kawo wannan filter ya kamata a fara ɗaurewa.
Wannan fara ƙil. Ina kuwa? Ina kuwa?
Ya fara hallaka mana mutanenmu.
Eh.
Saboda za a ga mutum cikin filter a gani killing. To artist ɗin da sukan yi wannan man. Saboda me? Da ke asali farkon da ya fara zuwa arewa ma a yawanci me zuwa suka fara yi 'yan drama ne.
Sosai.
Ina ga 'yan drama ne suka fara yi, 'yan wanda suka fara yin mai shafe-shafe, daga nan abun ya zo kuma yanzu an karɓe ma
Shafe-shafe. Shafe-shafe.
Ya bi gari ƙwarai.
abunsu. Ya zama ruwan dare ko ina sai a ga yarinya fara nan fara ƙananan yara.
Kuma ƙananan yara 15 sai kiga sun fara shafe-shafe.
Sai ki ga ba ƙwarai da gaske.
To ka ga irin waɗannan da ya zaki gane asalin mutum sai sanda mace ta gama girma ko kuma ta samu canjin rayuwa. Saboda yanzu kamar gidanmu at least muna da wadata.
Mm.
Duk wani kuɗin sabulu, kuɗin mai, wani abun da duk zaki iya saboda wani abun ba ka da ƙarfi ma fa matsala ne.
Za a baki.
Ka san yanzu ana yin ai 'yan ƙanana ƙanana wanda mutum duk yanda yake zai iya, eh,
Ƙananan kuɗi.
To ai yanzu yayi tsada ai.
zai iya affording.
Ku ke kin san komai.
In ka shiga Kano ai sai a haɗa miki sabulayya kala
To yanzu ma kuma lamarin ma yanzu
Eh akwai
kala.
ya ta'azzara
sabulai.
Yauwa.
har ƙananan yara. Sai kiga an haifi yaro, uwa na yi, uba na yi, shi ma ɗan sai kiga ana shafa masa.
Har ƙananan yara. Yaro yana yi.
Kiga ƙaramin yaro za ki gan shi da kyau amma gaɓɓansa za ki ga baƙi-baƙi.
To yanzu Aisha meye mafita a wannan?
Wannan ina ga wannan rashin sani ne da rashin kula irin ta iyaye. Dan ban ga dalilin da zai sa ka sa yaro cikin wannan abun ba.
Kuma shi yaro ma ai bai san matsayin fatarsa ba tunda fata tana murjewa da yawa za ki ga an haifi ɗa baƙi ƙirin.
Yauwa. Ƙwarai da gaske. Baƙi ya zo yana girma.
Amma a lokacin da yake girma fatar tana washewa sai ki ga yayi haske ya.
Yauwa. Kuma ko likitoci kika yi musu magana za ki ji an ce miki wannan baƙi-baƙin da muke da shi, ai shi yake kare mu daga damaging na skin cancer.
Sosai kariya ce da kuma rana.
Ƙwarai da gaske.
Duk da dai kan mu shiga hurumin likitoci.
Yauwa.
Gaskiya. To ka ga
To me corona, yanzu tambayar da zan yi maka a nan ita ce. A su 'yan mata misali a matsayinka na wanda za a ce kana ɗan shiga shirye-shirye haka na comedy da sauransu. Su 'yan matan da kuke mu'amala da su a wannan kafafen, Ba ka jin ra'ayinsu dangane da irin wannan dalilan da yasa suke wannan bleaching ɗin?
Eh. Ai su duk wanda yake social media, kamar yanzu ni ina cikin under Kano na Kano na artist.
Mm.
So duk wanda ke cikin wannan abun majority yana yi. Ba yana yi ne fa don jikinsa ba. Yana yi ne don ya burge mutane a gan shi. Yanzu kamar dadan nan da ta zo, za ki ga inyamurai suna yi, asali su wa suka fara yi? In kika ɗauko can mawaƙa ne, su Awilo, su waye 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 can ɗin nan baya bayan nan. Ai mawaƙa ne. Mawaƙi yanzu za ki iya min kitso. Na hau bidiyo na zo na gama duk abin da zan ina fita ki sauƙi cire min na dawo mutum ɗina.
Ka tsefe.
Amma na yi ne dan abin da ake so a wannan ɗin na isar. To haka yanzu ɗan fim zai iya yiwuwa a ce fari ake so ka zama.
Mm.
Ya za a ga ja hankali? To za ka iya yi ko kai hoda ko kai wannan man. Amma to mutane kuma da yanzu an ɗau abin ya zama ruwan dare.
Gaskiya.
Yanzu dai mafita muke nema a nan. Shawara me ya kamata mu bai mutane za su amfana game da wannan abun?
Ai shawara ne ina ga ko gwamnati kawai ta ɗauka mataki shine step na farko. A zo duk shagunan nan da ke saida duk abin da bai kamata ba a kulle su. NAFDAC suke ko menene, su dinga kukkulle shagunan nan da ke saida duk abin da baya da lamba ta abun nan.
Mm.
A'a, shi ai in kika lura za ki ga kamar ba doka ba ne. Saboda da yawa mun karɓo al'adar Turawa mun shigo da cikin Hausan mu.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
To duk abin da ya zamto yawanci mun karɓo wannan aro ne kuma ba mu iya ba.
Mhm. Amma ai yana cutar da jama'a.
Abin da ya kamata mu nuna mutane a nan shine su gane fa wannan abun illa ne.
Sun sani, sun sani.
A'a, akwai wanda da yawa su gani suke
Da yawa wasu sun sani kawai su daina ne suna jin tsoron
Anya kuwa kawai su daina ne, eh,
za ki
denawa.
ƙwarai da gaske.
ga fa Hajiya Hamsiya sati ɗaya da rabuwa da mutum. Zai ga bayan kun haɗu bayan kwana huɗu biyar
Ba za ka gane
Ya
sai ki ga mutum ya dawo
shi.
ƙara haske ƙwarai.
fari. Kai ma wuce ta gaba ka kasa gane shi. Za ki ga a cikin man suna tallan har da wani wai 7 days, 4 days,
Sosai.
Sosai duka
Mm.
30 days,
akwai su.
Abin da ya sa na ce maka sun san illar shi, akwai wacce na gani.
3 days.
Babban mace ce ma za a ce uwa don ta kusa shekara 50.
Ta ɗan ta manyanta.
Matar da ta fara shafe-shafe tun da ƙuruciyarta.
Kin gani ko?
Ta zo girma ya kama ta ta kasa denawa. Daga ƙarshe sai ta haɗu da lalurar ciwon ƙafa. Haka kawai sai ƙafar ta ya kumbura sintim.
Dole ai.
Da ta je asibiti sai aka ce mata ta daina ta'ammali da man shafe-shafen nan da take yi saboda fatar jikinta gabaki ɗaya ta gama sauka. Kansa zai iya shiga. Sai ta ce to duka duka in gaya miki bai fi sati ɗaya da daina ba ta muni ta canza kamanninta. Haka dai ta dinga daurewa.
Kin gani?
Amma baiwa Allah nan tana warkewa ta koma.
Kaga yanzu, kaga irin wannan.
Kin ga ta ma ji a jikinta. Amma kuma wannan kyan shekara 50 ma wane kwalliya za ka yi?
Yauwa ta san illa. Yauwa wani kwalliya za ka yi?
Allah na tuba ka yafe ni.
Duk irin wannan suna yi ne in kika duba gani take farar da inda ta dawo da take ainihi. Kaman tana tunanin mijinta da wasu mutanen da take tare da su za su irin kyaratan nan.
Kaga inda rashin sani da rashin
Mm.
Eh,
godiyar Ubangiji ta shigo.
Sosai.
gaskiya.
Ubangiji yadda ya yi ka haka yake son ganinka.
Sosai.
Kuma ka fi kyau, ka fi wanda kake kallo sai kiga tana kallon wata ma ne tana burge ta.
Mhm.
A wance na da kyau, bari
Wallahi.
Mm.
ni ma in yi abin da wance ke yi saboda in ɗan samu.
Gaskiya
Kuma babban abun ma da ke ɗaure mun kai yanzu Aisha shine game da za ki ga yanzu abun ya fara kawo wani ruɗani cikin aure. Kai ne ka auri budurwa fara. Kana da ɗan farinka kamar ni. Kin san an ce son kai.
Mm. A dai daina yabon ka.
A gaskiya.
Kin san an ce son kai, ka san so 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 ne amma son kai ya fi. Kana
Mm.
Sosai.
da ɗan farinka kamar ni.
Mm.
So sai ka auri matarka ta fi ka fari. Wasu akwai wanda suke yin aure don 'ya'ya.
Ya haifi kyawawa.
Ina so in samu ɗana fari mai kyau, ina so 'yata fara.
Kin ji wani zance.
Sai ka ce ka gama iya tsatsuban ka kaje ka samo mai bleaching ba ka sani ba.
Ƙwarai da gaske ba ka sani ba.
Kawai sai ta aihu asalinta.
To.
Kuma kamar yadda na ce miki yanzu fa bancin man da suke shafawa kar ki ga wai mai kawai ne, akwai allura kamar yadda ka ce ɗazu.
Mm.
Akwai drugs tablets wannan za ki ga suna sha.
Da suke sha.
To kin ga
Ka ji fa.
Hmm.
wannan duk ya shiga jikinka ya abu.
Yanzu hatta wannan abubuwan da ake ga ana ƙarin jiki. Akwai wani bidiyo jiya da na kalle shi.
Ƙwarai da gaske.
Wai wata ta siya ta yi amfani da shi. So idan ta sha sai ta fara bacci. Sai ta kira wacce ta siya wanda take ce mata duk maganin nan in na sha bacci yake sani. Sai ta ce mata ba damuwa, ci gaba da sha, ba abin da zai miki. Da ta gama shanye, ya ake ce mashi wannan sachet ɗaya na maganin. Kafin ki ce wani abu ta yi ne na ƙarin hips, amma ga baki ɗaya jikinta sai da ya kumbura hatta fuskarta kaman balan-balan.
Aha. Kin gani ba?
Kuma halin da ake ciki yanzu duk inda ka taɓa a jikinta ya zama rauni, ciwo yake mata.
Subhanallah. Dole
Ya zama ciwo.
Ya zama
saboda abin ya
Ya to kin ga duk
ciwo.
shiga ciki.
irin wannan allurar ce ta kashe naman jikinta.
Kansa ƙwayar magani ce ma.
Su ne ai supplements ɗin.
Eh, supplements ɗin da ake cewa ake sha, eh, na ƙarin hips.
Kin ga ana sha na haske, ana sha na ƙarin ƙiba, na ƙarin jiki.
Akwai kuma wanda in kika sha da hasken da komai ma zai ƙara miki
Duka za ki.
To duk irin wannan kin ga naman jikin mutum yake ruɓarwa fa, yake
lokaci ɗaya.
Komai kana lalatawa a cikin jikinka ba ka ma
narkarwa.
To yanzu ina mafita?
san me kake sha ba.
To yanzu dai mafita shine mutane su gane wannan abun illa ne. Shine yanzu yadda za mu yi kiran da muke su mu fahimtar da mutane su gane wannan abun fa illa ne.
Ai muke ce maka sun san illa ne.
Idan mutum bai sun san, a'a, ki bari, akwai wanda ba su san illa ba ne.
Sun sani. Anya.
Dole akwai, ai ba a zama ɗaya.
Haka ne kuma.
Kin san duk gunda kika sani, duk iya da kai da sanin ka, to akwai wanda shi a wannan ɓangaren jahili ne.
Ya ƙwarai da gaske.
Akwai wanda shi kuma ta wannan ɓangaren ba jahili ba ne. So dole akwai wanda suke da ƙarancin abu akan wannan.
Wani kuma kin san zai siya irin wanda ba su yi karatun nan ba.
Eh.
Wani bai iya karatun ba ya siya kawai da ya ga ya ɗan fara kyan nan kawai sai ya ɗora.
Sai a ɗora ƙwarai da gaske.
Kan ka ce wani abu sai kiga ka ɗashe ka zama bature.
To ai da yawansu kamar masu shan taba ne. Kin ga a kwalin taba ana rubutawa.
Eh, ana warning gashi kowa fa
Yauwa.
Ga hoton ma ɓaro-ɓaro ma
zai ga doka amma zai.
Amma zai sha.
baka yi karatu ba ka ga baki ya yi kore.
Ɓaro-ɓaro, yauwa.
Shi wannan ba maganar karatu ba ne, gashi ma da karatun
A hoton
Gashi kana gani.
har yadda zai nuna maka illar zuciyarka za ta
Yauwa.
sosai da kuma
kasance.
To wasunsu da yawa sun sani.
To kin ga duk irin wannan ne.
A dai hana sayar da shi ni nake tunani. Ban sani ba ko dai ni ce.
Gaskiya. Eh, shawaran ki ne,
A matsayinku na matasa
Hana sayarwa.
shawara ne wannan mai kyau.
me kuke ganin
Yauwa.
A yanayin zamanin da muke ciki yanzu ba gwamnatin da za ta iya hana sai da wannan abun.
mafita?
Anya kuwa.
Saboda abin yanzu an akwai wani ilimi yanzu da muka ƙara samu wanda kana gidanka za ka yi odarin ɗin abu.
Za ka ma iya haɗa shi da kanka.
A bari ba kowa yake da wannan idea ba, amma odarin kina yanzu ina zaune a nan zan hau intanet ne typing ko ba a Najeriya ba za a shigo min da shi.
Ƙwarai. Ka saya abu.
In har ba an sa kamar yadda kika magana an sa dokarsa kamar yadda aka sa dokar wiwi da sauran ƙwayoyi haka abun nan ba, in dai ba wai an sa irin wannan dokar ba ne, in dai just shaguna aka hana bai hannu ba, ba za a bari ba.
Eh, a dinga dubawa.
Shawarar da nake so in ba da kamar yadda ba ni na fara magana ba, Aisha ce ta fara cewa ya kamata a sa doka akan ce in dokar in dai har za a ce shaguna kamar yadda take magana za a kulle ba zai yiwu ba. Dole sai dai in a sa doka kamar na wiwi yadda aka hana shigo da ita ka'ida ba in an ganka ka shigo da ita a haramta.
A haramta shi kenan.
To amma babbar matsalar fa wasu yanzu da su daina wannan man wallahi gwara su bar Najeriya.
Kin ji wani abu kuma.
Wallahi wata kuma in aka ce yau wasu sun daina wannan man wallahi auren su ya mutu.
Ƙaddara.
Ina so ki gane wannan duk illoli ne.
Subhanallah.
Wasu kuma akan wannan man dalilin wannan man ne yasa suke birge mazansu, wasu kuma suke birge 'yan matansu, wasu kuma suke birge samarinsu.
Kin san ko a cikin kishiyoyi fa fara ta fi farin jini.
Fara ta fi farin, ai shine
Ina
Sai ki ga
nake ce miki.
so ki gane yanzu fa maza fa sun fa gane.
Kuka gane mene? Anya kuwa?
Yanzu fa maza sun gane, ina so ki gane
kaɗan daga ciki.
Anya kuwa?
mu yanzu mun gane. Yanzu kalmar da ake cewa kuke cewa fara ko mayya ce da ne. Ba eh tana nan amma kika duba majority yanzu wayayyun ba sa faɗa.
Har yanzu tana nan ina gaya maka yauwa. Mm. Masu wayo ƙwarai.
Kin gane?
Ƙalilan amma.
Ƙalilan ne masu wayayyun wanda wayewa ta shige su za ki ga sun rage wannan faɗar abun. Saboda me sun san yanzu fara kan ma ka ga baƙa ma aiki ne yanzu.
Sosai.
Zan koma kuma yanzu to sai aka dawo kuma yanzu mazan mu yanzu kenan saboda namiji kamar yadda kika faɗa namiji ya san ciwon namiji.
An ce namiji hankaka ne.
Yanzu majority na maza gaskiya a zahiri sun juyo yanzu kuma sun fi son mata baƙaƙe.
An gama, an gama,
Anya kuwa? Ko dai abokananka kake magana akan?
A'a wannan a 100% muna da
an gama dilmiyar da su sun koma bleaching.
Eh.
60% wanda garanti ne wannan 60% sun fi son
Baƙaƙen mata?
Abin da nake nufi
baƙaƙe. To sun samu fararen ai.
Anya kuwa?
an gama dilmiyar da fararen sun faɗi
Sun samu fararen.
Eh, an gama, eh.
yanzu kuma sun dawo baƙaƙen.
Yanzu baƙaƙe ne kuma baƙaƙen nan sun fi quality yanzu kin ga zamani da muke ciki da zafin da ake yi yanzu a zamani yanzu kullum shekara zafi ƙaruwa yake.
Sun dawo baƙaƙen. Sosai.
Fara narkewa take yi musamman ma mai.
Kaman ƙanƙara?
Mai ce.
A'a.
Haka muka je shooting da wata yarinya muna sa mata kyamara tana ƙara narkewa wasu ƙuraje suna fitowa a jikinta.
A take?
Eh muna ana shooting rana na da katta baƙaƙen ga su nan ran da suke ƙallau da ƙarfinsu amma wallahi
Anya mai corona wannan ba abun nan ba ne ba.
To.
wallahi ba kya bi na ba shi rantsuwa. Kawai matan nan shooting ake wasu ƙuraje ne suke fitowa a jikinta suna ja tana narkewa rana tana
Kin ji fa? Rana ce, rana.
Rana.
dukanta tana narkewa.
Eh.
Fata ta gama ruɓewa.
Kai
To kin gani.
Subhanallah.
to sai da wallahi sai har director sai da kowa tsorata. To yanzu kin ga me kuma ga su ɗin dole da tana cikin sim ɗin an ijiye ta gefe dole wannan baƙaƙen su suka yi continuing aikin ta.
Aka ɗauko to kin gani. Wani ma shooting ɗin in za a yi sai kiga an ce fara ake so.
Kin ga su eh to yanzu in kika duba yawanci majority fim ɗin da ke trending yanzu a Hausa fim ɗin za ki ga yawanci kowanne mai trend za ki ga baƙar tafi trending da fara.
Na shooting ɗin abun nan ɗin. Anya kuwa?
Ai baƙaƙen ma
To amma sai
Majority.
kaɗan ne.
kiga da yawa in za a sa talla. Matan ma talla ma yana cikin abin da yasa suke bleaching. Dan in za a yi talla da ke ko ki za ki ga masu haske masu kyan nan ake ɗaukowa ana sa don saboda ta jawo ra'ayin mutane.
To ai kawai kin san shi Malam Bahaushe ya fi ɗauko ba ruwansa da ɓangaren Najeriya ya fi ɗauko abin da ke Turawa.
Mm.
In baki manta ba duk talla tallan mai da ake man shafawa ki duba ki gani ba a'a ba farare ba ne kawai sai an sa baƙa.
Farare ake sawa. Oh, baƙa ce, eh, sannan ta ɗan abu.
Black beauty kuke ce mata ko black menene da turanci?
Eh, sannan sai a ɗauko fara.
Eh sai a ɗauko farare biyu a sa sai a sa baƙa. Amma Allah ya in an haɗa su uku nan ke kan kina macen sai kin ga wannan baƙar.
Ai yawanci abin da yasa suke nuna wannan suna nuna daga wannan baƙin fa za ki dawo fara.
Za ki dawo ƙwarai da
To
Ba wai suna
gaske.
kin eh saboda shi duk gunda baƙi yake baƙi yayi.
nuna ingancin farar ba ne, baƙin ba ne. Mm.
Amma me yanzu an gaji da wannan rakiyar fararen, yanzu an juyo kan baƙaƙen.
Ni dai ina ganin kaman ba a gaji ba. Haka nake gani.
Eh, har yanzu ana tafiya ai, kin gane zamani na juyawa.
Yanzu idan ka tafi jami'u, makarantun gaba da sakandare, za ka ga bilicin. Idan ka tafi ma'aikatu za ka gansu.
Kala kala.
In ka tafi fannin gwamnatoci za ka gansu.
Sosai.
Babu inda za ka shiga ka fita, hatta Saudiyya.
Baka ga abin nan ba.
An ce wannan ya zama ya gama duniya ne, ya gama
Ruwan dare.
Ya gama ƙwarai.
Kuma wani abun ma mamaki ne, abin da yake ban mamaki, wallahi wata za ki ganta fara ce amma wai sai ta dinga
duniya gaba ɗaya. Sai ta ƙara.
Sai ta ƙara ƙwarai da gaske.
shafe-shafe. To me za ki ƙara?
To ai yanzu, to ai yanzu bleaching da ke faruwa ma yanzu baƙaƙe fararen ma sun ma kusa fin fararen asalin baƙaƙen ma yi.
Ƙarin kyau ai.
Saboda yanzu
Ai ina ga
To yanzu mai corona, a matsayinka na matashi, me yasa maza suke bleaching ɗin to su?
baƙi in kina baƙa. Mm. Mm. Ai to maza namiji ya da bleaching kuma an ba ɗan daudu ba ai ya kashe kansa ai.
A'a, ka san suna yi.
a suna yi fa.
Eh, suna yi, amma me fa'idar shi namiji?
Har magidanta fa.
Ni tambayar da ni kaina ya kamata ne wa maza kenan, ki kika yi mun.
Abin da ban mamaki.
Kana namiji ka yi bleaching, me dalili?
Mm. To ba ka da amsa?
Eh, kin san no ina da amsa.
Mm.
Ai ni ai baki abun magana ne. Ni ai ba abun
A lallai.
Ina jin.
da za ki ce ba amsa.
Mm.
Amma yanda dai kika yi magana, duk namijin da kika ga yana bleaching, da har kawai ki ce yana idan mace ne.
Mm. Da wannan farin
A'a,
Yake yi sama.
nasu sosai.
majority gaskiya akwai wata abu da aka yi ko hasashe
Mm, sosai.
Gaskiya da yawa maza ku yi min aikin gafara.
ne. Kin mm.
Ai gaskiya ce.
Da yawa daga cikin farare mayaudara ne. Ko ki ga
A'a, akwai wani
Gaskiya.
namiji kyakkyawa in ya
ki bari in gaya miki.
Ya san yana da kyau ɗin nan yana da
fiye kyan nan.
Kin gane?
haske.
Kin
Ai an
Ai ni in na ga
gane?
shiga uku.
namiji ma kyakkyawa ɗan kwalliya bili-bili ka goge toronsa da
Bari in to to ku tsaya in gaya muku yanzu ba kan namiji kuke ba.
Ki rabu da shi gaskiya ni ma.
To yanzu in yi je in dawo ɓangaren ku ne ko kuma in faɗa halayyar namu. Tunda yanzu muna fagen gaskiya ne.
Muna jin ka.
Dole
Eh.
Ai ana kanta.
akwai maza da mata masu sauraron mu.
Ai ka san gaskiya ɗaci gare ta.
Ai ana kanta.
Yau wato ni ina faɗar ta duk wuyarta.
Mm.
Maza sukan yin wannan abubuwan. Ƙa'ida majority ma kika ga namiji fari.
Mm.
In dai ba na wannan bleaching ba ne, totally farin ne na gaske. Ba za ki raba shi da abu ɗaya zuwa biyu ba.
Menene?
Yaudara.
Dole ne sai ya kasance yana neman mata. In baya neman mata, dole sai ya kasance yana bala'in son mata.
Yauwa kin ji ba?
Kai, bari in tafa
Kin
Gaskiya yau
maka.
gane?
gaskiya yau ya
Kai yau ka faɗi gaskiya.
Na yi ƙoƙari ko?
faɗi gaskiya.
Ban da ni amma saboda ni ta wankan tarwaɗa ne.
A'a.
Yau ka faɗi gaskiya, kai fari ne.
A'a,
Ai
Baka isa ba.
ni
masu kallon mu suna mana alƙalanci.
Nan muka yi da kai.
a'a,
Ai sun ji abin da ka faɗa na farko.
Ƙwarai da gaske.
Daga baya kenan. Wai an yi menene?
ni wankan tarwaɗa ne, kin gane ban kai wannan farin da nake.
A'a, cewa fa kai fari ne.
Ka ce fari irin ka.
A'a, ai ta wancan ɓangaren ne.
Cewa fa kai fari ne.
A kan ku ni fari ne amma wankan tarwaɗa.
Kuma in ban manta ba a hirar mu ta baya ai ka ce kana da 'yan mata sun fi nawa.
A'a, wannan fans ne.
Haka ya ce. Kin ga magana na yi tana fitowa ko?
Wannan masu bibiya ta ne ai.
Eh, daman daga fans na ai sai abota.
Tunda ni yanzu kin ga ina waƙa, ina ɗan yin comedy, ina ɗan yin waƙoƙi haka suna ɗan bibiya ta.
Kaɗan kaɗan. Mm.
Kana ɗan shafa hoda a kyamara.
Yau a'a, yanzu fa hoda kuka fita kuka sa ni ban sa komai ba. Haka nake, haka ai namiji kenan a ganka yanda kake.
Ta ya za mu san baka sa ba kafin ka shigo baka barbaɗa ba?
Yanzu ki bari ki ga 'yan kallo next zan zo da costume ɗina, zan zo na comedy su ga ainihin yanda nake.
Ka tabbata?
Haka nake ni fari ne ko a ina za ki ganni fari ne.
Gaskiya.
In dai an ce fiya fiya ne to fari ne amma wankan tarwaɗa ta wannan ɓangaren da kuka ce.
To yanzu wane jan kunne za ka yi wa 'yan mata wajen kiyaye su samari masu bleaching ɗin?
To ai yanzu kaman har yanzu mu dai a cikin maza bai zama ruwan dare ba. Kin gane? Muna da baƙaƙe da yawa sosai mu yanzu.
Kai amma fa 50-50 ne.
Amma ku yanzu
Mata ne zan iya cewa
Eh, gaskiya abin ya yi yawa. Eh.
me 80 sai dai 90.
80% ɗin mata.
Abin ya yi yawa.
Amma maza gaskiya 50-50.
Yanzu daga nan, yanzu daga nan na fita har unguwar mu zan je da wuya na ga baƙa.
A ittaqillah mana.
To azumi ne
Ittaqillah.
To yanzu da ka shigo nan mu biyun farare.
a bakin mu. Eh. A to ko za a kira ku baƙaƙe kuma?
Mu baƙaƙe ne.
Eh, a'a sai in kira ku baƙaƙe?
Amma kuma ka san ba farin mai ba ne.
Mu baƙaƙe ne.
To ga 'yan kallo nan su ajiye mana comment.
Baƙi ne na halitta ko in ce fari ne na halitta.
Daya. In dai ba a kira ku baƙaƙe farare ba to ba za a kira ku baƙaƙe ba.
A ina?
Ƙa'ida ne haka kuke. A to ba baƙi. Kin gane?
Kai ba baƙi a duniya?
A cikin mata?
Ba baƙi yanzu ku dai. Ba baƙi. Ni tun da yi fagen TV na ma ban ga baƙi ba.
A akwai su.
To ai abin da nake nuna maka da kake cewa gabaki ɗaya mata.
Kin ga? A'a, 90% 10 ne baƙaƙe yanzu.
Gaskiya 90 ya yi yawa.
Zan iya, za ki iya tafiyan kilo yanzu za ki,
Na san gaskiya suna bleaching sosai mata gaskiya yanzu sun mai da shi ma kaman abin ya zama
yanzu,
Burgewa.
jiki yauwa.
Eh, kaman gasa.
yanzu za ki iya, yanzu ƙaramar ƙarya
Amma 90 ya yi yawa.
Mm.
za ki iya tafiyar kilomita 1000 ba ki ga baƙaƙe 10 ba a mata.
Mm.
Wannan da ka ce ƙaramar ƙarya.
Amma za ki iya tafiyar kilomita 10, wallahi za ki iya kilomita 10 ne kin samu maza baƙaƙe biyar.
Amma ka san wasu powder ce ko? Wasu matan ai powder ce ban ba
Sosai.
Fodar me?
a cire bleaching. Wasu matan powder ce da kwalliya.
A'a. Eh, amma dai da rana dai kin maka foda dai dole dai zufa da yanda Najeriya wannan.
To yanzu wace shawara za ka bai wa matasa 'yan mata?
Shawara dai mata a kai dai abin da yake so su tsaya yanda suke.
Mm.
Idan kuma abin ya riga ya bi jikinki ne kin yi allura ta ɗau watanni, to me ya kamata ki idan a wata akwai kaman wanda zaki ga wata 3 suke yi, za su tsawon wata 3 za ta expire, wasu sati 2, wasu wata ɗaya.
Mm. Mm.
To irin wannan a me ya kamata ki dawo yanda kike kina so? Shawara shine Dole ne in kina yin ajiya duk wata kina yin wannan allurar sau ɗaya ko sau biyu ake miki, ki dawo sau ɗaya. In sau ɗaya ake miki, kin gane, a ce wata eh kike
Duk dai abin da ake gudu dai in ka daina sai kai baƙin.
Ƙwarai da gaske.
ragewa, saboda kamar mai shan taba ne, lokaci ɗaya ka zo kai mana sai ya ce na daina, to iya cewa ya daina ka ce ƙarya kake. Hakan mutum majority a ce mutum mazinaci ne, lokaci ɗaya zo ce miki na daina, tare abun nan ki ce masa ƙarya kake. To da zina da shan taba da irin wannan man, da wuya lokaci ɗaya mutum ya datse sa igiya datse su, sai dai a hankali.
Kuma matsalan suna biyo ka ne daga baya.
Eh.
Su duk yanda ka rabu da su sai sun dawo maka.
Sosai.
To ai.
Musamman ma ka ga yanzu bleaching ɗin nan, ka kalli fuskar ka ki ganki da in kana bleaching ɗin nan ba ko ba sai kin yi kwalliya ba.
Ba sai ka yi ba.
Amma ki ga yau fuska tana yashi yashi, tana fari fari, tana kai, sai ka ce bari dai in ɗan shafa kaɗan sai in dinga ragewa.
Yau ta yi kaza ƙwarai da gaske. Rashin godiyar Ubangiji ce.
To kuma gashi ni babban matsala ba ni abin da ya bani dariya ma yanzu mai yayi tsada.
Haka ne. A'a, to ai sun san yadda suke samun kuɗin su.
Sun sani fa.
Tunda mata yanzu kowa ya tashi tsaye nema yake.
Na ce miki Kano in kika shiga akwai wani shago da sunan kawai za ki faɗi za a kai ki.
Kar fa kina ce miki faɗan Kano ne ki dinga zagin Kanan nan fa ki
A'a. Ai
Ita ma ai
dan haɗawa.
gaskiya ce.
kanan ce ai.
To ki dan rage mana mana a ki tona gida.
Ai gaskiya ce.
Kano akwai artist, na ce muku dama akwai artist.
To Aisha, wani shawara?
Kano jami'a ce.
Aisha, wani shawara za ki ba 'yan uwanki mata matasa dangane da shafe-shafe?
Mata to a ji tsoron Allah.
Gaskiya shi ne kat.
Gaskiya. Sannan wannan muhawarar da kika ɗauko tana da kyau saboda ba a magana a kan shi ne sosai. Ina ga shi yasa mutane da yawa suka zama hankalinsu ya kwanta da shi, suna ganin kamar abu daidai ne da suke yauwa.
Suka yi. Kuma wallahi da ko lokacin da muke yara mun sai in ji ana cewa kwailin wacce take yin kwailin mai zaman kanta ce.
Da ana magana a kan shi.
Ba shi ne ake cewa kwailin ba da
Yauwa. Ƙwarai da gaske.
Shi ne dai da farko ba.
Hausa? Yauwa. To daga baya kuma sai gashi ya zama ma burgewa.
Za ki ji an ce in kika yi azidan fatan ki ta riga ta abu ba za ta
Ya zama yauwa. Eh.
Yawanci ma in kana yi wannan ana miki wani irin kallo
ɗauko ba.
Ana miki
kaman
Kaman
to ke ko ke ba za ki ji daɗi ma ki yi ba.
ba cikakkiyar mutum ba.
Kin gane lokacin sai ki ga mata ma suna
to
Yawanci ma kangaru ne za ki ga suna yi
hattara a yauwa to.
ba asalin abun turawa can wanda suke yi din ma za ki ga ba ki ga tatin jikin mutum su ne
kangararru.
Sosai.
suke yin wannan abun, za ki ga har gashin su suke yi wa.
Masu zaman kansu.
Duka.
To mu kuma da muka zo wai ya kasance wai abun kunya, wai matar aure ta karɓi wannan abun, budurwa ta karɓi wannan abun, ɓacin rai ma wai ƙananan yara ƴaƴanki
Wata sai ki ga in manya mai sai ki ga mutum kaman zabiya.
Wallahi.
ƴaƴanki wai ki ce wai ki je ki musu
Farce ma ɗauka
Haskenta ma
mai
yake.
ƙwarai har tsoro yake baki in kika kalle ta.
eh wai wannan ke masa ya ba mata mai saboda taso da fari, wa za ki burge?
To kin ga ma har da iyaye mata ma basa kula.
Baki san yadda rayuwar za ta kasance ba.
Sosai sosai.
Iyaye mata ma sai kiga ana ga yarinya tana shafa abu za ta baki ƙwarai da gaske.
To wata ita ta siyo mata baki.
To kin ga duk wannan me fa'idarsa?
Wata baƙa ma a gida sai kiga in akwai baƙa akwai fara sai ana fifita fara akan baƙa.
Sosai, bare yanzu da sallar nan ya karato.
Yauwa.
Eh dama ai kin san an ce
Sallah ya karato yanzu ana ta faman neman hanyar da za a yi kyau.
To kin gani. To ita waccan baƙar in ta fara bleaching za a nuna mata hannu, ai kin ga ba a isa a nuna mata hannu saboda
kin san an ce dama.
Sosai.
tunkuɗa ta aka yi.
Sosai.
Kuma yanzu ba a nuna ma mutane illar shi, da ana magana ne ana nuna ma mutane wannan fa abin da kike yi bai kamata ba. Ana ɓata fuska ana nuna miki abun nan fa da kike bai kamata ba. To kin ga mutane su kansu za su yi nesa nesa da koma menene suke shafawa ko ma menene suke sha.
Gaskiya ne.
Sannan mutane ya kamata su san abun nan yana dawowa kamar yadda muka ce. In ya tashi dawowa cikin jikinka zai tafi da wani abun nan na jikinka. Very important part of your body zai tafi da shi yauwa.
Muhimman abubuwa.
Sai kiga ciwo ba a san ta inda yake zuwa ba. Yau ciwo gobe lafiya, yau ciwo gobe lafiya. Duk waɗannan abubuwan ne da ake sha.
To masu kallon mu, kun ji dai yadda ta kasance a cikin wannan zaure namu na zauren matasa. Kuma duba da yanayin lokaci a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu na wannan makon. Sai kuma wani makon idan Allah ya kaimu za ku ji mu ɗauke da wasu baƙin namu da ma wani sabon maudu'in da za mu tanadar muku kafin lokacin. Duka duka a madadin abokanan aiki daga sashen shirye-shirye da kuma hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali TV. Sai kuma manyan baƙinmu da suka samu halarta, Aisha Aliyu Abubakar, muna godiya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya mai da ku gida lafiya kuma da fatan za a sha ruwa lafiya.
Amin ya Allah. A sha ruwa lafiya.
To Aliyu Hussein Bifiya Fiya, muna godiya da lokacin da ka ba mu.
To masha Allah, muna godiya kuma masoyanmu muna godiya da kuke bibiyar mu akan wannan shiri a cikin tashar mu ta Tozali TV. Ku kasance da mu next
Ƙwarai.
To Allah ya mai da ku gida lafiya, a sha ruwa lafiya.
na gaba. Mun gode.
Ne Shamsiyya Hamza Suleiman da na shirya na gabatar nake cewa a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV, a huta lafiya.
Masha.
Ƙayataccen shirin namu na Tozali a yau shiri ne da ake haskawa daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis. Shi wannan shirin shiri ne da yake ɗauke da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma faɗakarwa. Shiri ne wadda a ciki za ku iya samun fannin namu na kwalliyar zamani, shirin namu na fitattu 10, Shirin namu na Muleka Mujallar Tozali, muna da kuma wato shirin girke-girke inda muke kawo muku girke-girke daga wajen ƙwararru masu girki.
Ana haska shi shirin Tozali a yau daga ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9:30 na yamma a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis.